Ofis ɗin yaɗa labarai na tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya fito ya ƙaryata wani labari da yake yawo a shafin sada zumunta inda ake cewa Atiku Abubakar ɗin ya bar jam'iyyar PDP. Ofis ɗin yaɗa labaran na tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ƙaryata rahoton da yake yawo cewa yana shirin barin jam'iyyar don kafa sabuwar jam'iyyar siyasa gabanin zaɓen shekara ta 2027. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da ofis ɗin nasa ya fitar a Abuja a ranar Asabar. Sanarwar ta ce, mun lura cewa wasu kafafen yaɗa labarai na baza jita-jita maras tushe cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar yana shirin barin jam'iyyar. Muna so mu fayyace muku cewa wannan labari na cewa Atiku zai sauya sheƙa zuwa wata jam'iyya ba gaskiya ba ne, kuma babu wata hujja da ke tabbatar da hakan. Labarin ƙanzon kurege ne, ba shi da inganci. Kuna iya tunawa cewa Atiku Abubakar ya yi ta kira da a haɗa kan jam'iyyu na adawa a Najeriya kafin zaɓen shekara ta 2027 da nufin kawar da jam'iyyar APC mai gazawa da jefa 'yan ƙasa cikin wahala don samar wa 'yan Najeriya sabuwar rayuwa mai inganci. Atiku na kira a ƙirƙiri gamayyar adawa mai ƙarfi da za ta haɗa dukkanin jam'iyyun adawa, ciki har da PDP. Saboda haka zargin cewa Waziri yana barin PDP ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Lamarin da ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Kuma babu tushe. Wannan jita-jitan ta ci karo da manufar ƙirƙirar gamayyar siyasa wadda tsohon mataimakin shugaban ƙasar Alhaji Atiku Abubakar yake yi. Wannan shine labarin da ya dinga karaɗe kafafen sada zumunta, inda ake tunanin cewa kasancewar Nasiru El-Rufa'i an ga na hannun damarsa ya koma jam'iyyar SDP kuma ya zama shugabanta, shine ake tunanin cewa ko wani plan ne da su na koma jam'iyyar SDP. Atiku Abubakar dai ya daɗe yana yin takara a ƙasar nan tun 1993 lokacin da suka buga da MK Abiola. Atiku Abubakar ya zama mataimakin shugaban ƙasa ne a alaf shekara ta 1999 inda ya wa Obasanjo mataimakin shugaban ƙasa. Atiku Abubakar yana ɗaya daga cikin guggun manyan 'yan adawa na jam'iyyar PDP, wanda kuma su ne manyan 'yan adawar gwamnati mai mulki a Najeriya. Atiku Abubakar dai ya ba da gudunmawa mai tarin gaske a jam'iyyar PDP da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Atiku Abubakar ya ƙaryata cewa yana nan a jam'iyyar PDP har gobe bai fita ba, kuma babu zancen cewa zai bar jam'iyyar PDP. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode.